Suke ciki, sallallahu alaihi wasallam. Shugaba ya zamanto yana damuwa da wahalar waɗanda ke bayan shi. Mai gida ne kai akan gidanka, ka dinga tunanin damuwarka ita ce ka warware wahalar da waɗanda suke ƙarƙashinka suke ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa shugaba shine mai hidima ga na ƙasa da shi. Kai ne mai hidima ga iyalanka, ka buga nan, ka buga can, ka samu musu abin da za su ci. An danka maka amana ta ƙaramar hukuma, to ba ka ga ta zama ba sai jama'anka sun zauna lafiya. Gwamna ne kai, sai mutanenka sun zauna lafiya. Shugaban ƙasa ne kai, sai mutanenka sun zauna lafiya. Ka dinga jin damuwa da damuwarsu. Idan kai mai gida ne, to iyalanka su ne iya wannan na gidan. Idan kai shugaban ƙaramar hukuma ne, to duk ɗan ƙaramin hukumar iyalinka ne, iyalinka ne. Idan gwamna ne kai, duk 'yan jiha ɗin iyalanka ne, iyalanka ne. Idan shugaban ƙasa ne, duk 'yan ƙasar gaba ɗaya iyalanka ne, ba sai na cikin gidanka ba. Annabi Muhammad sallallahu wasallama, duniya gaba ɗaya iyalansa ne, sallallahu alaihi wasallama. Ba wanda bai kula da shi ba, da musulmi da wanda ba musulmi ba. Kowa ya san Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kula da amanar shi, sallallahu alaihi wasallam. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum. Sannan sai ce mutum ne mai fatan alheri a gare ku, yana so ya ga kun samu nutsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda Allah ya bashi shugabancin wani ɓangare na al'ummata, ya ha'ince su, ya yi zarafinsu, ya manta da shi, ran tashin alkiyama ba zai shiga aljanna a lokacin da su suke shiga aljanna ba. Idan ka tauye mutuncin iyalanka, ka cika ƙoshi a waje, su ka bar su da yunwa, to ranar shiga aljanna su ne za su shiga, kai ba za ka shiga ba. Shugaban ƙaramar hukuma ɗan yayi ta kansa, ya wadatar da kansa, ya bar 'yan local government nasa a cikin wahala, a cikin rashin ruwa, cikin rashin hanya, cikin rashin fatara, cikin fatara, to ran da ake shiga aljanna shi ba zai shiga ba. Gwamna haka, shugaban ƙasa haka. An za da sama ce duk wanda Allah ya ware ɓangaren iyalaina, ɓangaren al'umma ta, ya ba shi shugabanci, shi ya yi ta kansa ya rabu da su, to ranar da ake shiga aljanna shi ba zai shiga ba. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufun rahim. Mu'minai suna da jin kai na musamman a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duniya gaba ɗaya sun samu jin ƙanshi, to amma muminai waɗanda suka imani da shi, suka bi Allah, suna da jin ƙai na musamman. Shi sa Allah ya ce bil mu'minina ra'ufun rahim, yana tausaya wa muminai. Ka karanci addinin Musulunci ka gani, Annabi sallama duk inda aka ce ga wani abu mai wahala, ga mai sauƙi, sai ce ku ɗauki mai sauƙin. Shi ma sai ya ɗauki mai sauƙin, don kada wani a garin koyi da shi ya je sha wahala, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka har yana cewa inna dina yusrun, addini sauƙi ne da shi. Manzo da sama ba taɓa ce ga abu mai sauƙi ga mai wahala ya ɗauki mai wahala ba. Yana duba al'ummarsa, yana so ya tausaya musu. Kuma sannan shi rahimun ne, mai jin ƙai ne ga al'ummarsa. Komin kashin mutum yana da dama ya zo ce da manzo sama, ina son yi magana da kai.
Ina so in gana da kai, ko yaro ko babba, ko mace ko namiji. Ba wanda zai zo ce ina son ganawa da kai a ce akwai protocol. Eh? Shugaba ana son ganawa da shi, a yi sati guda ba a samu ganin shi ba saboda protocol. Da manzo Allah babu protocol, sallallahu alaihi wasallam. Kowa yake so ya gana da shi ya isa a gurinsa, babu wannan ya isa, wannan bai isa ba, sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu girma, wannan shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Isa alaihi salam ya ba da bishara na zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ka karanta Suratul Safi aya ta 6, Allah yana ba mu labarin bisharar da Annabi Isa ya ma mabiyansa akan cewa shi zai tafi, amma akwai wanda zai zo a bayan shi, saboda haka su bi shi. Allah ya ce wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum, sai ce musaddiqan bima bayna yadayya min at-taurat. Yace ya ku bani Isra'ila, ya ce ni manzon Allah ne a gare ku. Yace shine wanda Allah ya aiko ma banu Isra'ila, shine annabin banu Isra'ila, kuma yana gaskata annabin da ya gabace shi. Ba a taɓa samun annabin da ya zo ya warware abin da annabin baya ya zo da shi ba. Ai mun ji kwanaki da'awar ɗaya ce, ai da'awar ɗaya ce, ɗorawa ake a kai, wannan ya ɗora, wannan ya ɗora, amma ba warwarewa ake yi ba. Irin mulkin Najeriya ko in wannan ya zo ya soki na baya, aikin da na baya ya fara ba za a ƙare ba, shi sai faro nashi. In wancan ya fara makaranta, wancan sai bar shi, an kashe kuɗin talaka a banza. Wannan ya sai fara asibiti, saboda wancan da ya wancan ɗan adawa ne. Kai, Allah shi da mu. Ya ɗan adawa ne, ba ɗan jam'iyyar su ba ne, ya fara aikin makaranta, to shi ba zai makarantar ba, sai da kuwa barku da cizon yatsa, sai ka duba an kashe kuɗi a banza, da an ƙarasa makarantar nan da yanzu yaran sun samu gurin karatu. Ba zai ƙarasa ba, ɗan adawa ne. Shi kuma zai fara asibiti, wani kuma ya zo ya fara kwalbati. A haka aiki 10 ba ɗaya mai amfani. To aikin annabawa ɗorawa ake a kan na baya. Ya ce musaddiƙan lima bayna yadayya min at-taurat, ya ce yana gaskata littafin da ya gabace shi, shine at-taura. Sannan kuma a bayansa kuma wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'dihi ismu min ba'di ismuhu Ahmad. Yace kuma ina baku albishir da annabin da zai zo bayana, in ji Annabi Isa alayhi salam. Yace sunansa Ahmad. Yau idan ka buɗe Bible, za ga ayoyin a cikin Bible, suna nan a cikin Bible, amma ba da sunan Ahmad ba, sai su ce ba shi ba ne. Kin Allah ki ba mu labari yayi. Falamma ja'ahum bil bayyinati, da manzo Allah sama ya zo da Alqur'ani kamar da Annabi Isa ya ba su labari, sai suka ce ba shi ba ne. Qalu hadha sihrun mubin. Wannan ai shi mai tsafi ne, ko ba shi ne wanda Annabi Isa yake faɗa ba. Amma alhamdulillah, wanda Allah shirya yana ganewa, kuma su suka fi yawa, su suka fi yawa. Duk wanda yake son yin addini da gaskiya yana Kirista, to lallai Musulunci zai kama. In dai addini za a yi, Musulunci za a kama.
Idan mutum ya bar musulunci ya koma kiristanci, to sai zama mai zai yi? Allah jin an Malam Abubakar Mahmud Gumi, aka ce masa ga wani mutum ya fita daga musulunci ya zama kirista, ya ce to me zai yi? Ya ce me zai yi? Wanda ya bar sallah, ya bar zikiri, ya bar karatun Ƙur'ani, zai kama waƙe-waƙe, an ci gaba ko an ci baya? Eh, sai me zai yi? Yan uwa masu girma,